Musulmai dai suna cikin tsaka da gudanar da watan azumin Ramadana. Wasu miyagun fitsararrun 'yan bindiga sun tarwatsa al'umma a jihar Kano tare da harbin wasu mutum biyu, nan take dai wasu suka mutu, da kuma yin garkuwa da wani shahararren ɗan kasuwan attajiri a cikin jihar Kano Dabon a daidai lokacin da musulmai suke gudanar da azumin watan Ramadana mai albarka. Amma hakan bai sa 'yan bindigan sun ɗaga al'ummar jihar Kano ƙafa ba. Duk da dai 'yan bindiga ba su taɓa kai hari irin munanan har-hare jihar Kano kamar yadda suke kaiwa a sauran garuruwa ba. Tabbas wannan harin ya matuƙar ba al'ummar jihar Kano matuƙar mamaki. Haka zalika za ku ƙara jin yadda a can jihar ta Zamfara 'yan bindiga suka zabtare albashin da suke karɓa idan suka yi awon gaba da mutane a matsayin kuɗaɗen fansa. 'Yan bindiga dai sun yi ragin kuɗaɗe sosai daga cikin kuɗaɗen da suka saba karɓa daga cikin kuɗaɗen fansa a hannun al'umma a can jihar ta Zamfara. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba sun yi dirar mikiya a ƙauyen Gangarbi da ke ƙaramar hukumar Rogo a jihar Kano Dabo tare da sace wani ɗan kasuwa wanda ake kira da suna Alhaji Nasiru na Ayya, kamar yadda gidan jaridar Punch ta ruwaito. Wani shaidar gani da ido kuma ɗan uwan wanda aka sace da ya nemi a sakaye sunan shi ya ce 'yan bindigar sun mamaye yankin ne tare da harbe-harben kan mai uwa da wabi da kuma tsorata mazauna yankin saboda gudun kawo musu cikas. Hakan ne dai ya sa suka fara harbin kan mai uwa da wabi da kuma harbe-harbe a iska saboda al'umma su tarwatse da kuma sanya tsoro a cikin zukatan al'umma, kuma maharan sun yi nasarar gudanar da abin da suka yi. Ya ce 'yan bindigar sun yi harbi da ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya bayan da wasu makwabta sun yi ƙoƙarin hana guduwa da ɗan kasuwar, yayin da wani ya ji rauni. A daidai lokacin da makwabta suka fito suka nuna ba su amince a tafi da wannan attajirin ba, 'yan bindiga suka buɗe musu wuta, ɗaya dai ya samu mummunan rauni, ɗaya kuma ya ce gagarinku nan take. 'Yan bindigar sun mamaye gidan Alhaji na Ayya a tsakiyar dare, sun yi ta harbin iska da makwabtaka suka yi yunƙurin hana tafiya da shi, sun harbi mutum biyu wanda ya sanadiyar mutuwar mutum ɗaya nan take, yayin da ɗaya ke asibiti yana karɓar magani, a cewar shaidar gani da ido wanda abin ya faru a idonsa. Wata majiya da ta buƙaci a ɓoye sunanta ta ce Gangarbi da makwabtakan ƙauyuka kamar Bari da Gwangwan na fama da harin 'yan bindiga a baya-bayan nan, kamar yadda gidan jaridar Vanguard ta ruwaito. Sai dai kuma da aka tuntuɓi shi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika da tsakar dare, amma ya alkawarin zai tuntuɓi majiyarmu da zarar ya samu cikakken bayani akan lamarin. Rundunar 'yan sanda dai sun tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika a jihar ta Kano, amma ya ce cewa tabbas akwai sauran ƙarin bayanai wanda zuwa anjima idan aka haɗa zai tuntuɓi wa manema labarai ya ba mu cikakken bayanai, mu kuma mu watso muku masu sauraro. Wannan dai shine kaɗan daga cikin aika-aikan da maharan suka aikata a babban birnin jihar Kano Dabo. Jihar Kano Dabo dai ta kasance ɗaya daga cikin manya-manyan jihohin Arewa wanda duk wani ibtila'i bai cika faɗawa a jihar Kano ba. Kuma haka dubbannin al'umma sun yi imani da cewa duk wani masifan da ya fara ɓulla a jihar Kano to fa tabbas alamu ne dai na masifar ya zo ƙarshe. Domin tun asali jihar Kano akwai manya-manyan malamai da aka jima da roƙa da kuma Allah ya tabbatar musu da wannan abin, wanda al'umma suke ganin cewa tabbas duk wata bala'in da ta bayyana a Kano Allah yana rage mata ƙarfi. Ba wai don al'ummar jihar Kano sun fi ko ina imani ba ne a Najeriya, kawai ikon Allah ne da ya tabbatar da hakan a jihar. Alamu dai suna nuna cewa bi izinin ta'ala dai 'yan bindiga nasu ta fara zuwa ƙarshe tun da suka fara kai hari jihar Kano. Wannan kenan dai kai tsaye daga jihar Kano Dabon. Bari kuma mu leƙa can babban birnin jihar ta Zamfara, inda 'yan bindiga da suka sace mutum 85 a jihar Zamfara suka sassauta kan kuɗin fansa da suka nema a basu. 'Yan bindigan sun ce yanzu kowane mutum ɗaya dole ne a biya masa kuɗi naira 20,000 kafin ya saki iskar 'yanci a hannunsu. Sai dai sun kuma gindaya wasu sharuɗa waɗanda dole sai an cika su kafin su sako mutanen da suka sace. 'Yan bindigan dai Sun ce cewa tabbas duba da irin yanayin da ake ciki yasa suka zartara kuɗi mutum 85, duk mutum ɗaya dai zai ba da naira 20,000 kafin su sake shi. Sun yi hakan ne ba wai don ba za su iya ji da al'umma ba ne, a'a, duba da irin halin da ƙasar take ciki da kuma yanayin da aka shiga na rashin kuɗaɗe a nan al'umma, hakan shi ne ya jawo zartar kuɗin. 'Yan bindigar da suka sace mutum 85 a ƙauyen Wanzamai cikin ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara sun amince su karɓi naira 20,000 a matsayin kuɗin fansan kan kowane mutum ɗaya da suka sace. Wanga kenan 20,000 sau 85, kuɗin dai ba laifi. 'Yan bindigan sun kuma nemi hukumomi da su janye sojojin da aka kai zuwa cikin ƙauyen a cikin sharuɗan da suka gindaya domin sakin mutanen da suka sace, a cewar gidan jaridar Punch. Sai dai kuma gidan jaridar Daily Post ta rawaito cewa a ranar Alhamis da ta gabata 'yan bindigar sun sace kusan kimanin mutum 100 ne a yankin. 'Yan bindigar sun bayyana sharuɗan nasu, sun bayar da wa'adin ƙarfe 12 na daren ranar Lahadi, inda suka yi barazanar hallaka duk wani wanda ba a biya masa kuɗin fansansa naira 20,000 ba kafin cikar wa'adin da suka ba da. Sun kuma yi barazanar cewa idan dai har ba a janye jami'an sojoji da aka jibge a ƙauyen Wanzamai ba, za su ci gaba da sace mutanen ƙauyen. Wani mazaunin ƙauyen wanda ya kira da suna Abubakar na Allah ya gaya wa majiyarmu ta wayar tarho cewa 'yan bindiga sun tura saƙo cewa 20,000 kawai za su karɓa kan kowane mutum ɗaya da suka sace a matsayin kuɗin fansa, duba da cewa talakawa ne kuma kazalika marasa ƙarfi. A cewarsa, da farko 'yan bindigan sun nemi da a ba su naira miliyan 50 domin sakin mutum 85 da suka sace, waɗanda mafi yawa daga cikinsu mata ne da ƙananan yara da suka shiga daji samo makamashi a ranar Juma'a da ta wuce. A sauraro, idan ba manta ba dai mu ma mun kawo muku wannan labarin na sace mutane da aka yi a ƙauyen Wanzaman. Amma bayan kwashe dogon lokaci ana tattaunawa da su, 'yan bindigan sun amince za su karɓi naira 20,000 daga kowane mutum ɗaya a maimakon naira miliyan 50 da suka ce a bayar domin sakin mutum 85. Sun amince za su karɓi naira 20,000 a kan kowane mutum ɗaya da suka sace saboda sun fahimci cewa dukkaninsu talakawa ne kuma kazalika marasa ƙarfi. Na Allah ya bayyana cewa iyalan waɗanda aka sace suna ta ƙoƙarin biyan kuɗin, inda ya koka kan cewa da yawa daga cikinsu suna ta siyar da ɗan abin da suka mallaka domin haɗa wannan naira 20,000 20,000 da 'yan bindiga suka ce cewa sun yi ragi, suna buƙatar a biya 20,000 20,000 kafin nan a sako wa'innan mutanen. 'Yan bindigan dai sun nuna irin nasu tausayin, duk da dai an riga da an san cewa 'yan bindiga ba fa tausayi ba ne da su, amma suka ce maimakon naira miliyan 50 da suka buƙata, sun amince da irin roƙon da al'umman garin suka musu, sun amince za su karɓi naira 20,000 akan kowane mutum ɗaya duba da irin yanayi da kuma hali, game da sun fahimci cewa duk mutanen da suka kwamushe fa talakawa ne, maimakon sako su kyauta shine dai suka sanya naira 20,000 20,000. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Kun dai ji irin yadda mahara 'yan bindiga suka wani mummunar farmaki a jihar Kano, suka yi awon gaba da wani shahararren attajiri da kuma kashe mutum ɗaya tare da raunata mutum ɗaya. Sannan kuma kun dai ji yadda 'yan bindiga a jihar ta Zamfara da suka kwamushe mutane sama da mutum 85 a ƙauyen Wanzamai da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar ta Zamfara da ke ƙasar ta Najeriya. Suka buƙaci a ba su naira miliyan 50 domin kuɗin fansan karɓan wa'innan mutane 85. Daga bisani kuma aka ta roƙonsu suka ce sun amince da a ba su naira 20,000 20,000 saboda yanayi, kuma sun fuskanci cewa